Na farko, tarihin makarantar allo yana buƙata za mu duba abubuwa guda. Abu na farko shine watan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wahayi ga al'umma wanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, wanda ba su da annabi, Allah ya aiko musu annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya fara aiko, ayan da aka fara aikowa shine iqra, ka yi karatu. Wa'innan ayoyi guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mu'assisin awwal, watan shine proprietor na wanda ya ƙirƙiro da makaranta wanda za a tara al'umman musulmi a ilmantar da su. Shine ya samar da wannan kasancewa, shine ake masa wahayi, yakan karantar da sahabbansa, ya karantar da wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Baicin intiqaluhu sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun ci gaba da neman ilimin Alƙur'ani a wajen 'yan uwansu. Bainan har ya zuwa hijira tana da shekara 13, sai na Abubakar, Allah ya kara masa yarda, ya manzo Allah ya wafati hijira na da shekara 11, sai na Abubakar ya zo yi wata biyu, shekara 2 da 'yan watanni. A hijira tana da shekara 13, khalifanci ya zo wajen Amirul Muminin Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yarda. Sai na Umar dan Khattab shine kusan wanda ya fara da irin wannan tsarin a tara yara a karantar da su a musulunci. Sai na Umar ɗan Khattabi shine wanda ya fara kawo irin wannan, domin shine ya fara tattara yaran musulmi a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya keɓe maza nan, mata nan, ya ɗauko malami ya ce ya karantar da su. Shi sa idan muka koma wannan tarihin makarantar allo, kenan makarantar allo an fara shi tun kafin hijira ta zamo shekara 23. Domin sai na Umaru ya yi shekara 10 yana khalifanci. Sai na Umaru, sai na Abubakar ya yi shekara 3. Tun daga nan aka fara tarihin makarantar allo daga masallacin Annabi Muhammad. Aka fara tara yara ana koyar musu Alƙur'ani. Har dalilin ma da yasa aka samu hutun Alhamis da Juma'a a musulunci, mu muna da dalilin shi. Misali, za mu iya ganin cewa sai na Umaru, lokacin da aka zo ya tura sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi da'awa a yankin Sham, aka je aka karɓa Kudus, aka buɗe Kudus da shauransu, ya je da kanshi ya je ya buɗe ya wannan. To ɗaukan nan da ya yi zai dawo, sai zamana ya ci karo daga Laraba ne sai zo Alhamis, sai zo Juma'a. To yaran da suke karatu sai zamana ranan murnan Amirul Muminin zai dawo, sai suka je tarbansa. Kwana ɗaya, kwana biyu, ranar an je Alhamis, an je Juma'a, sai Allah ya kawo shi. Da ya shigo gari ya ga al'umma kowa cikin farin ciki da murna, cewa ya tambaya menene yake faruwa, aka ce ai yaran da suke karatu ne inda ka sa ake karantar da su, da jiya da yau duk ba su yi karatu ba saboda murna ana neman zaka dawo. Sai na Umar sai ce to ai ko tunda abu mai kyau ne mu sanya shi a musulunci. A nan ne aka samu tarihin watan hutun Alhamis da Juma'a a musulunci. Bayan intiqaluhu radiyallahu anhu, shekara hijira na da 23, har ya zuwa sayyidina Uthman ibn Affan, shi da ya zo shekara wajen 12, har ya yi wafati hijira na da shekara 35, zuwa lokacin khilafa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Duk wannan khalifofi in suka zo, alkhairin da Umar ibn Khattab ya dora, ya aza, sai su dora shi suna yi. Al'umman musulmi duk inda suka shiga, duk inda musulunci ya kai, ya kai ne tare da makarantar allo. A karanta, a nuna ma mutane la ilaha illallah, a kama 'ya'yansu a laƙana musu Alƙur'ani. Wannan haka musulunci tsawon waɗannan ƙurun ɗin, har inda ya zama na Bature ya yi wayo ya ga musulmi ƙasashen musulunci lokacin da suka fara ƙoƙarin watan mamaye duniya da wannan harkan mulkin mallaka, sun ga musulmi ne sun iya karatu, sun iya rubutu, sun iya jagoranci, sun iya mu'amala, sun san ibadarsu. Wannan wayewan da musulunci ya samu kenan. Inda ya gane cewa musulmi suna da wannan, lokacin da aka yi yaƙin Hurubus Salbiya, watan yaƙin da aka yi don ƙwato Falastinu bayan hijira na da shekara wajen 500 zuwa 6, a ƙwato shi daga hannun Yahudawa, baicin sun ƙwace bayan wafatin Sayyidina Umaru, a dawo da shi hannun musulmi. Sun je sun gama abin nan, Allah ya sanya suka zo suka yi saɓani da ƙasar Misra, sai aka samu wasu manyan jagorori daga cikin Malaman musulunci na duniya na wannan zamanin daga Jami'ul Azhar suka jagoranci ai jihadi na wannan. Su ma a nan a masallacin Azhar masu karatun Alƙur'ani da karatun addini ne. Karatun zaure ne shine a wannan wajen. Su a lokacin su duk a masallaci ake. Su aka fito da shauransu aka haɗu, Allah ya karya mana waɗannan Yahudawa suka ji kunya, wato Falastini ta yawwa, Falastini ta samu kuɓuta, su kuma nasu ya ruguje, sannan Misra aka ci gaba da addinin Allah. Wannan shine a takaitacci. Tun daga nan sai ya zama duk inda ƙasashen musulunci yake, Sham a wannan lokacin, ka ɗauki Syria, Lebanon, Palestine, Israel da Syrian kanta a yanzu. Haka nan in ka koma Maghrib za ka samu akwai Morocco, Algeria, Tunisia, Libya, Mauritania. Duk waɗannan suna ƙarƙashin wannan jagoranci na karantar da Alƙur'ani. Duk inda malaman musulunci suka je za ka samu haka suke. Duk inda musulunci ke akwai makaranta na Alƙur'ani. Alƙur'ani, makarantar allo ya taimaka wajen wayar da al'umma da nuna musu rayuwa da koya musu rubutu da faɗakar da su irin abubuwa masu mahimmancin gaske a rayuwarsu. Ina fatan an fahimta. To wannan shine takaitawa.